Ƙungiyar Coalition of Arewa Promoters da ke fafutukan ganin cewa ta 'yan ceto Arewa daga halin da ta shiga, ta gudanar da taron ta na masu ruwa da tsaki kan halin kashe-kashe da sace-sace da ake yi musamman Arewa. Ƙungiyar ta ce irin abubuwan da ke faruwa musamman a wannan yanki, ƙura ta fara kaiwa bango, inda suka yi kira ga wasu shugabannin Arewa da ma gwamnatocin ƙasa da su duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta musamman a wannan yankin, inda shugabannin ƙungiyar da suka fito daga wasu jihohi suke ƙoƙarin ankarar da duniya kan irin abubuwan da ke faruwa. A taron da ya sun tattauna batutuwa da dama, kuma an samu wakilcin shugabanni daga jihohi. Alhaji Dukko Sani, wanda aka fi saninsa da Baba Sarki, shine shugaban ƙungiyar ta ƙasa, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan taro da suka shirya a Kaduna, kamar yadda yake cewa.
Sunana Muhammad Dikko Sani, ni ne shugaban wannan ƙungiya na Coalition of Arewa Promoters and Awareness Forum. A Hausance shine gamayyar ƙungiyoyi na Arewa wanda suke son ci gaban Arewa da kuma ƙara fahimtar da al'umma matsayin da Arewa take ciki. A makasudin shirya wannan taro, mun kira wannan taro ne na shugabanni don mu ƙara wayar da hankulan mutanenmu halin da Arewa take ciki a yau. Duba daga lokacin da muka tsinci kanmu a wani yanayi mara daɗi. So hakika wannan babban ƙalubale ne kuma babban tashin hankali ne ga dukkan ɗan Najeriya kuma ga dukkan ɗan Arewa. Duba da halin da Arewa take ciki. Aƙalla ba ƙasar ba, yau muna fuskantar matsalar wuta na tsawon kwana 4 ko 5 a arewacin Najeriya, wanda abu ne wanda yake ya tada hankalin kowa, amma gani muke kamar bamu da wakilai, gani muke kamar bamu da gwamnoni, gani muke kamar bamu da shugabannin da za su yi magana don a kauda mana irin waɗannan matsaloli. Mun shiga abubuwa da yawa a arewacin Najeriya, amma daga cikin abin da ke ƙara damun talaka, a bar talaka ya zauna lafiya, a bar talaka ya samu tsaron da zai iya yin noma, a bar talaka ya je kasuwannin shi ya harkokin shi babu, a bar talaka ya ɗan samu wutar lantarkin nan, biya zai yi fa, ba kyauta za a bashi ba, amma an hana. Ya ake so da mu talakawa? Ya ake so da arewacin Najeriya? Yana ɗaya daga cikin da ya sa muka kira shugabannin da muke tare da su muke magana, ganin wannan babban tashin hankali ne a gare mu. Mu hanzarta tunkaran waɗanda za mu tunkara, mu gaya musu halin da ake ciki, mu gaya musu cewa ba mu da inda ya wuce mana Najeriya, ba mu da inda ya wuce mana Arewa. Ya kamata gwamnoninmu da ministocinmu da sanatocinmu da 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na jihohi mu haɗa kai mu yaƙi wannan zaluncin da ake yi ma Arewa, ganin Arewa ta koma baya, muna son Arewa ta ci gaba.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana cewa ya kamata fa a yi duk mai yiwuwa a 'yanto wannan yanki daga halin matsi da yake ciki. La'akari da cewa abubuwa na faruwa amma shugabanni sun runguma hannunsu.
Yeah, sunana Joseph Livingstone. Ni daga kudancin Kaduna ne, dan Jaba, daga Jaba Local Government. Ka gani, wannan kungiyan ta taso a lokacin da muke son ta ne. Idan ka duba Arewa, za ka gan Arewa ta fara tafiya baya. In fact, Arewa ta kai ga destruction. Reason because duk wani abubuwan da an yi daga baya wanda za su kawo cin gaban Arewa, kamar su yi reversing, sun koma baya. Promoting mu dawo da wannan abubuwan saboda a samu cin gaba a Arewa. To ka gani, Arewa dama ba haka take ba. In ka duba irin yunwan da ya shiga Arewa da kashe-kashen da ya shiga Arewa da kuma abubuwan da ya kamata leaders namu su addressing, suna kallo kamar bai faruwa.
Sunana Isaac Joseph. Mun zo wannan taro ne a matsayinmu na 'yan Arewa, abubuwan da suke cimma Arewa da al'umma Arewa gaba ɗaya tuwo a kwarya, wanda ya shafi rashin waye wanda muke fama da shi, muke rashin zaman lafiya, muke tsangwaman juna, da wanda kuma ya sa 'yan siyasa suke shiga tsakaninmu suna raba kawunanmu. Gashi kuma muna fama da talauci nan da can da kashe-kashe nan da can. Yanzu ma ya kasance ma ba maganan banditry ba, ba maganan Boko Haram da muke fama da shi ba, muna fama da yunwa, wanda mutane da yawa ma ga rashin lafiya, ga yunwa, mutuwan da suke a gidajensu ma ya wuce abin da za a iya ƙirga. So mun gani ya kamata mu tashi mu wayar ma al'umman mu kai Cewa a zo na tare, a gudu tare, a tsira tare, saboda
A ƙarshe, daga cikin iyaye mata da suka halatta wannan tara ta ce akwai buƙatar shugabanni da ƙungiyoyi su miƙe tsaye don kawo ƙarshen wannan taciba-taciban.
Sunana Binta Aliyu Adamu. To, babban burinmu a wannan tafiyar shine ganin yanda Arewa gaba ɗaya take tangal-tangal. To shi yasa wannan ƙungiya tamu ta yi hoɓɓasa saboda mu ceto 'yan uwanmu 'yan Arewa daga faɗawa wannan hali da muke ji, duk da an riga an faɗa. Amma muna so mu yi ƙoƙari mu ɗan taƙaita abin kar yayi yawa, don nan gaba ba a san yanda Arewan za ta koma ba. A take za ka ga wallahi yanzu babu sana'ar. Sai ka ga ana ta samun matsatsalu tsakanin mata da miji akan yanayin yanda rayuwar yanzu ta canja. Gaskiya mata muna cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dole.
A baya-bayan nan dai matsalar da suke gani ta shafi Arewa shine matsalar wutar lantarki, inda aka ce an kwashe kusan mako guda yankin Arewa ba shi da wuta, amma hukumomi sun ja bakinsu sun yi shiru. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Saini Baduko, Tawada Hausa TV.